Yana da matuƙar muhimmanci kada mace ta furta cewar ita ta fi sanin wato mijinta fiye da mahaifiyarsa. Wannan zai iya kawo wani abu daga ciki wanda ko da akan wasa ne, kada ki kuskura ki furta ki ce ai na ƙwace miki shi. Ko da akan wasa ne, kar ki furta wa surukarki wannan kalma, ki ce ai na ƙwace shi yanzu, yanzu ka ai baya hannunki, ai yanzu sai yadda na yi da shi. Wannan kalma ba haka ya kamata ta zamanto ba. Ita uwa uwa ce, matsayar tana da rai, matsayar ɗanta na da rai, tana nan kuma tana ƙaunarsa, kuma tana da dama a kansa, kuma tana jin cewa ita ce ta farko. Ita ce ta farko, tana gaba da kowa. Da haka ki kiyaye irin waɗannan kalmomi, kada ki furta shi a gaban surukarki, kada a samu rashin fahimta, ko da ta wasa ce, ko da da wasa kike nufi.
Na gode, Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.